Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Ko ɗan Kwankwasiya ne ƙungiyar dakon jar hula wacce suke dakon ba ladan dako.
Wannan kalamai da Sani Fata ka zo ka faɗa, mu ba da yawun mu ka faɗa ba.
Ɗayar mai wuda da ba ɗan midiyar da zai ce bai taimake shi ba.
Muna kira da shi sakataren jam'iyya, mutane suna ta bugo waya cewa a ina ake sai da fom na ainihin takarar.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Masana harkokin tattalin arziki a Najeriya sun bayyana cewa muddin ƙasar nan ba za ta yi ƙoƙarin shawo kan manyan matsalolin da ke haifar da faɗuwar darajar naira ba, to babu shakka za a ci gaba da fuskantar matsin tattalin arzikin da ya wuce wanda ake fuskanta a yanzu. Faɗuwar darajar naira musamman akan dalar Amurka wacce aka fi amfani da ita wajen kasuwancin ƙasa da ƙasa a duniya na ƙara jefa 'yan Najeriya cikin matsin hauhawar farashin kayayyaki a kasuwannin cikin gida. A ƙarshen watan Agustan shekara ta 2021, darajar naira ta yi sabuwar faɗuwa da ta daɗe ba ta yi irin ta ba, inda darajar ta yi ƙasa da 527 a kan dala a kasuwar bayan fage, kwanaki kaɗan bayan babban bankin ƙasa ya hana 'yan kasuwa yin hada-hadar canjin kuɗaɗe na ƙasar waje. Bankin ƙasa na CBN ya haramta sayar da dala ga 'yan kasuwar canji saboda zarginsu da bin hanyoyi na tattara kuɗaɗen da ba su kamata ba. To wannan kenan. A nan Kano dai har yanzu mabukata ne ke ci gaba da nuna kwalamarsu a fili wajen zama shugabannin jam'iyyar APC a matakai daban-daban. Ko da dai a gurin wasu 'ya'yan jam'iyyar na ganin shugabanninta na yanzu su ya kamata a sanya a gaba. Sai dai kafin mu buɗe wannan babi, bari mu fara da kalaman da ke fita ta bakin Munzali Dogo Ya Kasai, wanda ya shigo yana yaba wa salon wakilcin Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, musamman yadda ya ce yana samar wa al'ummarsa ayyukan more rayuwa.
Abubuwan da yake wa al'umma, kuma musamman mata na karamar hukumar Birni da suke yaba Sha'aban Sharaɗa, suka ce a zuwa ƙara yaba mai, kuma suna nan suna mai addu'a. Wannan kiraye-kiraye da yayi a zo a yi ƙuri'a, to duk sun yi ƙuri'a, sun ce ƙuri'a su daman tana nan, lokaci suke jira. Kuma 'ya'yansu da suka cika yanzu shekara 18 su ma sun tura, sun je sun yi ƙuri'o'insu, sun ajiye, sun karkaɗe, suna jira dan su ƙara zaɓa su ya ci gaba da taimakawa 'ya'yansu. Al'ummar Birni suna godiya da 'ya'yansu da ka ɗiba guda 100 ka kai Sudan su je su yi karatu dan su zo su zama wasu.
Duk da kamar tsarin gwamnatin APC ya sa al'umma suna jan kafa a yanzu haka, ba sa fita yankan wancan kati.
To al'ummar karamar hukumar Birni godiya suke yi saboda babu jan kafa a cikin wannan siyasa ta cikin municipal, musamman ta jam'iyyar APC. Suna ƙara munna, musamman ƙofar mace da Yaka sai da aka je aka samu aka ɗauki transformer su wata 4 ba sa ganin haske, ba sa shan fanka, ga sauro, ga zafi yayi yawa. Amma ana gaya wa Sha'aban Sharaɗa na ƙaramar hukumar Birni shine dan majalisa ingantacce, ɗan majalisa wanda ba a taɓa yi ba. Ya je ya ɗauki transformer nan ya fiya miliyan 1 da wani abu saboda a zo a gyara wa al'ummar ƙaramar hukumar Birni, musamman 'yan Yaka sai da ƙofar mata suna ta'addu'o'i, suna godiya. Wannan mutum ya cancanta, wannan ɗan majalisa ya cancanta. Sa muke ƙara yabawa, muke ƙara jinjina mai. An zo an samu wannan tsohon jagora da yake neman
gyaran transformer, dama shine abin da aka tura shi majalisa ya aiwatar.
Ita majalisa duk wanda aka zaɓa al'umma suna kan dukkan wani abu da ya fi ƙarfin su ko kuma a'a ya fi ƙarfin, sai dai gwamnati in sun kawo neman taimako a zo a yi musu. A kwana 3 aka zo aka gaya wannan bawan Allah baya ƙasar nan, amma ya bada umarni injiniyan nan ya zo ya ɗauki transformer nan yayi. Injiniya, kai ma muna kira gare ka, ka zo ka taimaka ka yi aikin nan da wurwuri, ka gama aikin nan ka zo. Ɗan ƙaramar hukumar Birni, musamman 'yan Yaka Da ƙofar mata su zo su amfani wannan aiki.
Matashi Munzali Dogo ya kasai kenan, ɗan siyasa a gidan Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Ko da dai waɗannan batutuwa na zuwa ne a gabar da muttaka rashin ke cewa wajibinsu ne su gode wa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da muƙarraban gwamnatinsa bisa ɗaga likafar SA Aminu Black Gwale zuwa ga babban mataimaki ga gwamnan Kano, wato SSA, inda ya ce an ɗora ƙwarya a gurbinta duba da yadda yake ƙoƙarin kare gwamnatin ta ko'ina.
Muna ƙara godiya da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kwamishinan yaɗa labarai da Murtala Sule Garo Galadima, ta inda ya ɗau ɗan uwanmu, wato Aminu Bala Gwale, ya ɗauke shi aka ƙara ɗaga darajarsa daga SA aka mai da shi SSA. Dole dole mu ƙara yaba gwamnati, kuma haka muke so gwamnatin jihar Kano ta nuna ɗaukan waɗanda suke mata gwagwarmaya, suke ƙaunarta, suke santa, ta nuna ɗaga darajar su a cikin gwamnatin nan. Shi yasa ko da yaushe muke jajircewa akan mu faɗa gwamnati daidai da daidai abin da ya cancanta. Haka shi kansa Aminu Black Gwale yake, duk inda abun gwamnati ya tashi, ko bacci yake ko tafiya yake akan hanya, burin sa ya zo ya kare gwamnati, ya fito da ayyukan gwamnati 100%. Shi yasa wannan mukami da aka yi wa Aminu Black Gwale aka ƙara ɗaga darajarsa, wannan mukami ne wanda zai taimaki dukkan wasu 'yan rediyo, kafatanin 'yan rediyo bijaye Rasulullahi. Kowa ya sani duk inda aka zo maganar APC, in ka ce Aminu Black Gwale to ka rufe shafi. Shine wanda yake wanda yaushe zai ce a aikin kwata, a aikin cike hanyoyi, dukkan wasu matsaloli in ya gani, ba wai iya yabon gwamnati yake ba, yana gaya gwamnati a ayyuka, kuma a ayyukan, kuma in an yi ayyukan ka ji al'ummar gari suna godiya, shi ma ka ji ya zo ya ƙara yaba gwamnati 100%. Shine siyasa. Muna yi wa gwamnati fatan alkhairi, Allah ya ba wa Murtala gwamna.
To sai dai kalaman Muttaka Rashin sun sha bamban da kalaman Honorable Gamboli ya Ja'in, wanda ya ce wajibinsu ne su kira ga al'ummar ƙasa wajen fitowa yin katin zaɓe, domin ta haka ne za su canza wasu al'amura da suke ganin ba sa tafiya daidai, musamman a zaɓen shekara ta 2023.
Matsalar da aka haifar mana a jihar Kano, matsalar da aka haifar mana a arewacin Najeriya, musamman North West, to in baka da katin zaɓe, wallahi al'azimu matsalar ba mu san yadda za ta tsaya ba. Shi yasa Honorable Abdullahi Ibrahim Mai Kano na gidan limamai Karkasara ya ce a fito a yanke kati. Honorable Abdullahi Mai Kano ɗin nan gidan limamai Karkasara ya ba da samfura, mutumin da ya ɗebi mutum 200 a ƙaramar hukumar Tarauni, koya musu kwamfuta, suka shiga lungu da sako suna nuna suna yi wa mutane katin zaɓe. To kaga wannan Honorable Abdullahi Mai Kano Karkasara ya fidda Kwankwasa daga kunya, domin shine soyayya Kwankwasa ta gaskiya. Idan baka da katin zaɓe, wallahi wannan matsala kaman kana bata gudunmawa ne. Idan ku kai yanki katin zaɓe, muna ganin cewa zaka ba da gudunmawa wajen fitar da Najeriya da jihar Kano daga cikin matsalar da APC ta jefa su a ciki.
Wace matsala APC ta jefa su?
Yau ka je Katsina, mutanen Katsina ba su da kwanciyar hankali. Ka je jihar Zamfara, ka je jihar Kaduna, ka je jihar Sokoto. Yau idan ka cire jihar Kano da makociyar mu jihar Jigawa, billahi allazi la ilaha illa jihar mu arewacin Najeriya Northern, wallahi ba inda suke da kwanciyar hankali. Kaga ko wannan katin zaɓe da mai girma Honorable Abdullahi Ibrahim na gidan limamai Karkasara ibada cewar aje a yanki wannan katin zaɓen ya fito da samfura, muna kiran jagoro su je su ba da dama domin a yanki wannan katin zaɓe, domin haka ne zai sa a fitar da jaki da kajima.
Baka jin waccan matsaloli da kake ta magana gwamnatin APC, an ce fa kamar wai gado ce daga gwamnatin PDP.
Lokacin da jam'iyyar PDP take mulki, fetur naira 85 ne. Lokacin da jam'iyyar PDP take mulki, taliya naira 55 ce. Lokacin da PDP take mulki, magin nan dunkulan magin nan uku naira 10 ne. Yau nawa ne? Kuma yau ka dubi jihar Kano haɗin da take ciki, kuɗin kwaman yan taras ba gwamnatin Kano ta kasa biyawa. Ka dubi inda matsalar ilimi ta kirkirkice a jihar Kano. Ka je ka kalli inda aka jefa mutanen jihar Kano wajen matsalar ruwan sha. Ka je ƙofar bai ka ƙirga kuturin ka nawa da yan mutanen ƙofar bai, amma fa da kanan MG wata da ya fito. Wallahi mutanen Kano, mafitaku su ne jam'iyyar PDP mulkin Kwankwasiya.
Honorable Gamboli ya Ja'in kenan daga PDP Kwankwasiya.
Wala Allah cikin nemo wa jam'iyyar APC mafita ne yanzu haka take ƙara tinkarar zaɓen shugabanninta na jihohi, wanda a nan Kano ake ganin tuni zawarawan kujerar shugabancin jam'iyyar suna ƙara nuna buƙatar su a fili. Ko da dai a wurin Alhaji Audu Gurgu Zogarawa na ganin damka jam'iyyar ga hannun Honorable Abdullahi Abbas shine mafita wajen gyara barakar da ke cikin jam'iyyar APC.
Ba mu da wani shugaba sai Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Ciyamomi 44 na local gamma Abdullahi Abbas suke. Ciyamomin nan 44 kuma delegate suna ƙarƙashin su, irin su Hassan Garban ƙauye Farawa, irin su Hudu Zainawa, irin su Nasiru Ibrahim Matage, irin su Khalid Iso, irin su Fa'iz Alfindiki. Ciyamomin nan sun haɗa kansu kaf sun ce Abdullahi Abbas za su zaɓa, delegate ɗin za su zaɓa, ba za su zaɓo wani talalaɓo ga Abdullahi Abbas wanda yayi aka gani ba shi da tsoro, baya jin tsoro, baya shakka, baya kunyar wanda baya jin kunyarsa. A ƙarƙashin shugabancin Abdullahi Abbas, mai girma Ibrahim Shekarau idawo APC. A ƙarƙashin shugabancin Abdullahi Abbas, ta kai idawo APC. Mai girma Rabi'u Suleiman Bichi idawo APC. Aminu Dabo Ɗanbatta idawo APC. Bala Muhammad Gogoro idawo APC. Janar Bello Dambazau idawo APC. Musa Ilyasu Kwankwaso da rundunarsa suka da APC. A Sayyida Umar Lida ta Kumbo ta dawo APC. Hajara Kalis.
Ana ta maganar cewa jam'iyyar yanzu haka ta kasu zuwa gida-gida a wannan ƙarƙashin shugabancin da kake ta magana.
Duk wadda ka ji ina wa Abdullahi Abbas Hassada ko ɗan Kwankwasiya ne ƙungiyar dakon jar hula wacce suke dakon ba ladan dako, ko kuma ɗan baran baran ne wanda suka yi baran baran da kujera.
Alhaji Audu Gurgu Zogarawa kenan, guda daga cikin masu kare tafiyar jam'iyyar APC. APC da muka jiyo Bashir Salisu Gwangwazo na yaba wa Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa aikace-aikacen da yake yi wa Kanawa.
Muna godiya ga Allah, muna godewa mai girma gwamna, muna godewa mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano yadda ya kawo mana dan arziki irin albarka karimi mai sunan karimai, Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Hakika duk inda ya kwana a jihar Kano ya tashi a arewacin Najeriya ma, kullun yanzu ka buɗe rediyo ko in ka fito a jihar Kano zancen Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ake yi, saboda yadda yake agazawa mutane wajen tallafi na harkar magunguna, musamman magungunan malaria nan cuta da ake fama da ita a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, da harkar kuɗaɗen gidajen haya, da harkar tallafe-tallafe iri-iri, ba abin da Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bai ɗauke wa talakawa a jihar Kano ba zuwa su jam'iyyar nan tamu ta APC. Dan haka wannan yana mai tabbatar mana shine yake nuna mana yar manuniya Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki zakakuri ne, saboda yadda ya ɗauko mana wannan mutum jangwarzo wanda yake kyautatawa mutane a jihar Kano nan.
Sai wasu ce a can baya duk bai yi ba, sai yanzu da ake ganin buƙata na dab.
Ina mai tabbatar maka a can baya bai ba, ai dama ce kuma yanzu Allah ya kawo wannan damar, dan haka ya ɗauki mutane abokan aiki zakakurai irin su Ɗayir Ahmad mai hujjadin nan. Mutumin nan ba bakin ciki babu hasada a lamarin Ɗayir mai hujjadu. Ɗayir mai hujjadu ya zama zakaran gwajin dafi a jihar Kano, a arewacin Najeriya ma misalin Ɗayir Ahmad mai hujjadu ake yi. Dan haka zaka ɗan awon igiya ku zo ku ringa wasu maganganu saboda kun je da wasu buƙata ba a yi muku ba, wannan ba daidai ba ne. Mu nasiha muke wa mutum, in ka zo da abu an Allah ya kaddara da rabon ka za a yi ma. Ɗayir mai wuda da ba ɗan midiyar da zai ce bai taimake shi ba.
Bashir Salisu Gwangwazo kenan, lakabin wakilin talaka a jam'iyyar APC. Kuma da yake muna layin na masu yabo, bari mu ɗauki kalaman da ke fita ta bakin matashi Aminu Sawaba da ke yaba wa ɗan majalisar yankin su Pharmacist Tahir Magaji Zarewa bisa gabatar da ƙudurin gyara hanyar jajaye da al'ummar yankin suka yi ta kiraye-kiraye ga mahukunta.
Duba da yadda ya kai kudirin hanyar kwanar jajaye wacce muke ta kiraye-kiraye muke so a zo a samu a taimaka a ce an zo an gyara mana ita, kuma ya zo ya kawo wannan kuduri. To gaskiya dole ne mu yaba masa, mu jinjina masa, kuma mu ce jajirce ya kawo mana, ya ci gaba da ƙoƙari domin ganin cewa wannan aiki ya tabbata.
Aka ce hanyar taku ta lalace sosai, hakun kudirin cewa ma idan ba muku wannan hanyar ba za ku ɗauki mataki na gaba.
Har Allah ya kai mu 2023 ba zo an mana wannan aiki ba, to gaskiya mutanen mu da dama suna cewa ba za su zaɓe ba, duba da kuma irin matsalolin da muke fuskanta da yawan mutanen da muke da su. Idan aka ce ba za a yi zaɓe ba, yawan matasa ga matasa mata da maza waɗanda suke zaɓe, za a yi asarar ƙuri'un masu yawan gaske. To gaskiya duk wanda in dai Allah ya kai mu 2023 ba a zo an mana wannan aiki ba, to gaskiya ba za mu yi zaɓe ba a wannan Yanki kenan namu na Kwanar Jajaye, domin abu ne wanda ko da yaushe muke ta kiraye kiraye, kuma muna da haƙƙi, kuma abu ne wanda ya kamata a zo a duba mu, a duba halin da muke ciki, ga matsalar tsaro, ga matsalar hanya, ga ka duba ga rashin makarantu da ruwan sha da sauran abubuwa dai da suke fama suke damun mu a wannan gari.
Baya ga wannan ɗan majalisa, shin akwai wani wanda ya ƙudiri aniyar tallafa wannan hanya?
Gaskiya mu dai a zuba mu san sa ba. To akwai shi ɗan majalisar jiha ba matsayi Magaji Lahir Zarewa, shine kawai muke so mu tunda ya kai mana wannan kuduri ya taimaka ya zo ya duba ya ci gaba da jajircewa wajen ganin cewa wannan aiki ya tabbata, da kuma shi kansa ɗan majalisar tarayya shi wato Honorable Isa Haruna daidai da shi ma ya zo ya sa hannu akan wannan aiki domin a tabbata cewa wayannan mutane da suke fama da wayannan matsaloli an fito da mu akan wayannan matsaloli da muke fuskanta.
A ƙarshe, mai fatan ku ga mahukunta na wannan karamar hukuma?
To mahukunta dai kamar yadda muke ci gaba da kiraye-kiraye, su za mu ci gaba da su taimaka su duba, ba wai faɗa muke nema ba, a zo dai a taimaka a dubi halin da muke ciki, a zo kuma a duba a gyara mana wannan hanya.
Matashi Aminu Sawaba kenan da ke ƙoƙarin kira ga mahukunta kan su kawo wa hanyarsu ta garin Jajaye ɗauki. Dangane da batun sharɓar roman demokuraɗiyya kuwa, Abdulmumin Sa'idu Dogon Nera ne ya shigo yana yaba wa ɗan majalisar Dawakin Kudu bisa aikin da yake samar wa yankinsa.
Kaga dan majalisar nan tayin farko sai da ya ɗebi ɗalibai 81 a faɗin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ita tura su makarantu daban-daban domin su je su ƙaro ilimi. Dan majalisar nan bai tsaya iya nan ba, yayi burtsatse daban-daban guda ɗaya mazaɓa 15 da take ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Sannan dan majalisar nan wallahi duk kankantar ƙauyenka idan ka gaya mata ta'aziyya, daurin aure, wallahi tallahi zaka gani dandanan shaf shaf, domin ina da masu bai shawara irin su Usman Mayaki, su Ahmadu SA, su Alhaji Ali Yahuza dan majalisar tarayya mai jiran gado in Allah ya da Dawakin Kudu da Warawa. Sannan kuma akwai Yusuf Jido, shine sakataren ofis ɗinsa, akwai ɗahi da direbansa. Su wa'annan mutane da nake bayyano muku, wa'annan mutane ne wanda suke kewaye da ɗan majalisa, suke ba shawara ta gaskiya. Saboda haka nake ba mu shawara da mu yi haƙuri da duk wani yanayi da muka tsinci kanmu a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Dan majalisa na hikke nan guda ɗaya tilo muka sa a gaba. Yaro gurin ɗan majalisa ma'azzam zahi, babba gurin ma'azzam zahi. Saboda haka to misali idan ba dan mun zaɓi mai rufin asiri ba, yaya za mu yi a ce wannan ɗan majalisa ya wadatar da mu? Wadatar da mutum ai sai dai ikon Allah. Idan ku kallaci harkar nan ta rayuwa, Allah ma da kima ba kowa ya wadata ba, wani yayi shi talaka, wani yayi shi mai kuɗi. Saboda haka dan Allah dan annabi ina ba mu shawara mu kallaci aikace aikace na alkhairi da ma'azzam ɗan Yakubu yake ya ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Kar mu kallaci wani yanayi na rayuwa da zai taso mana. Biyan buƙata sai dai Allah ne zai biya mana buƙatar mu.
Ba rami me kawo rami, Dogon Naira yana maganar a tsaya a ƙara haɗa kai.
To ai abin da Ka san ita harka ta rayuwa, balle a jam'iyyance ko wa'azi kake yi sai ka sami mai kalubalanta ka a bayan fage, balle siyasa.
matsala kenan.
Saboda haka ni abin da na kallo tunda muke zaɓe a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ba mu taɓa zaɓar ɗan majalisar da yake sauraron muradin al'ummarsa irin ma'azzam ɗan Yakubu Dawakin Kudu ba. Saboda ina gaya maka in ya zauna wallahi tun safe har abin da ya kai ƙarfe 4 sai dai za ya sallah azhar da asar, sannan ya ce to mu tashi mu je mu sallah, sannan a dawo a tsaya ina a dora ina ka tsaya. Saboda haka nake ba mu shawara, ai ba maganar rami bace, ai ba mu rami ko da ɗan majalisar nan shi ake a Dawakin Kudu, shi zamu kuma zaɓa 2023.
Ko da dai Abdulmumin Sa'idu Dogon Nera na waɗancan kalamai, sai muka karɓi bakuncin SA Rabiu Eme ya kasai da ke cewa babu hannunsu ga waɗansu kalamai da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar birni ya gudanar.
Haƙurƙurtar da al'umma na jihar Kano baki ɗaya masoya jagoranmu na ƙaramar hukumar birni bisa kalamai da Sani Sharaɗe ya yi, ciyaman na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar birni, cewa suna goyon bayan Audu Jikan Sarki. To mu ɗan ƙaramar hukumar birni ba da yawun mu yayi wannan magana ba, domin idan kana so ka yi magana da yawun al'umma, kamar esco ɗinka gaba ɗaya na mazaɓu su je su tuntuɓi al'umma, su tara al'umma, idan suka ji biyus ɗin mutane sai su zo su gaya maka, sannan kai kuma ka tuwo ƙaramar hukuma ka je gidan rediyo ka sanar. To baka yi wannan ba. Mu kuma idan ba gwamna ne yi mana umarni da cewa kaza ba, shi ma kuma bai yi ba, muna jira. Dan haka muna gaya maka cewa wannan kalamai da Sani Fata ka zo ka faɗa, mu ba da yawun mu ka faɗa ba, domin ba a yi shawara da mu ba ka zo ka ce kana goyon bayan ɗan sarki maimaita.
Tunda dai sunansa shugaban jam'iyya kuma kun amince da shugabancin jam'iyyar tasa a ƙaramar hukumar, wala Allah shi yasa.
Shi shugaban jam'iyya na al'umma ne, sai ya ji ya tuntuɓa al'umma, idan al'umma sun gaya masa abin da suke so sannan ya zo yi. To bai yi ba, shi yasa muke gaya masa cewa ba da yawun me ba. Kuma ina gaya maka mu aljanan dare ne kuma aljanan rana ne, duk abin da kake mana kallon ka, ka jira mu, lokaci zai yi da za mu saka da abin da kake mana.
Karfa a ce tun a wannan lokacin an fara kai ruwa rana a tsakar gidan jam'iyyar APC ƙaramar hukumar birni.
Babu wani ruwa rana, mu abin da muke faɗi jagoran mu na ƙaramar hukumar birni karɓo.
umarni daga mai girma gwamna ya zo ya ce an yi wa'ancan duk zaɓuɓɓukan da aka yi har nasa da aka karɓo umarni aka ba mu umarni ba zuwa muka yi ba. Kawai ka je ka kira taro ƙarfe 12 na dare da safe ka zo ka ce wai a zuwa ce ga abin da aka ce, baka yi shawara da mutane ba komai ba, ka je ka yanke shawara kuna goyon baya. To mu ba ma goyon baya.
SA Rabiu Eme ya kasai daga siyasar karamar hukumar birni. Shi kuwa Awwali Bala Makwarari ya shigo ne da yaba wa al'ummar Kano bisa haɗin kan da suke baiwa jam'iyyar su ta APC kan zaɓen shugabanni da za a gudanar, sai dai ya ce akwai wata sabuwa da take shirin bulla a cikin jam'iyyar APC.
Muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano da kuke bawa jam'iyyar APC haɗin kai, jam'iyya wadda da Afirka babu irin ta, jam'iyya mai farin jini wanda mutane suke son shugabanci mutane a gurbi daban-daban, musamman zaɓe da za a yi na 16 ga wannan watan da za mu shiga na jam'iyya. To muna gode wa Allah kuma muna gode wa su ɗan takarkaru duk da suke son su nemi wannan position ba don komai ba, kowa so yake zo ya hidimta wa al'umma, domin muna kallon zaɓen mu na 2023 muna son tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa jam'iyyar APC ta lashe. Sai dai wani abu guda ɗaya muna kira da shi sakataren jam'iyya, mutane suna ta bugo waya cewa a ina ake sai da fom na ainihin takarar, wani banki za su je su ce fom, domin akwai wanda tun safe suke yawo har zuwa yamman nan da muke magana da kai sun ce suna son su je su sai fom na takarkaru da suke son su tsaya na gurbi daban-daban na jam'iyya, amma duk bankin da suka je sai a ce musu ba ka ba. To muna roƙon shi sakataren jam'iyya yi bayani cewa a wani banki ɗan takarkaru za su je su sai fom ɗin da za su tsaya takara domin hidimta wa al'ummar jihar.
Ko dai jam'iyyar ta tsayar da wanda wata shi zai dora ko kuma wani sabo ta ce gashi shine zai zama shugaban jam'iyyar APC a jihar.
A'a, ai ta jam'iyyar APC ai demokradiyya take yi, duk wanda yake da dama. Yanzu baka ganin yan takarkaru sun fito daban-daban tun daga kan shugabancin jam'iyya zuwa sakataren jam'iyya zuwa PRO. Ni ma ai shugaban ƙungiyar gatan mara gata Musa Magaji Gausu ya fito ya tsaya a kujerar PRO ta jam'iyya ta jihar Kano, kuma zai iya, domin duk wanda ya san Gausu ya san gogagge ne wajen mu'amala da al'umma, ya san gogagge ne wajen ainihin ita bawa jam'iyyar gudunmawa. To insha muke roƙon shi sakaran jam'iyya yayi bayani a ina 'yan takarkaru za su je su fom. Kaga a baya lokacin da aka yi zaɓen ciyamomi, jam'iyya ta faɗi wasu bankuna da 'yan takarkaru suka je suka sai fom a gurin, amma a wannan jam'iyya ba ta yi bayani ba. Ya kamata jam'iyya ta yi bayani da wani banki da wani banki 'yan takarkaru za su je su sai fom.
Awwali Bala Makwarari daga jam'iyyar APC. To sai dai kalaman Adda'ullahi Baba News ya shigo ne da fayyace nagartar sanatan Kano ta Arewa tare da miƙa godiyarsa ga Allah kan yadda tafiyar sanatan ke ƙara samun farin jini.
Ina mai tabbatar mai dukkanin wani kilik na siyasa a jihar Kano a kowace jam'iyya, duk waɗanda suka yi rashi irin na Hajiya Maryam Umar Kofar Mata, wallahi wallahi tallahi ba ƙaramin samun matsala suka a siyasa ba.
Wai kana so ka ce yanzu APC ta dare gida-gida ne?
A ba magana ta dare gida-gida, ni bayanin da yake maka, mu a matsayin mu na 'yan gidan Sanata Barau Jibrin Male kuma muke hadimai a gidan nasa. Ina mai tabbatar maka dole mu yi godiya ga Hajiya Maryam Umar Kofar Mata da kadiyar mai girma Sanata Barau Jibrin Male, domin mutum ne arziki ce wacce ta san darajar ɗan adam, wacce ta san darajar masoya, wacce kuma ta san me take yi. Kuma ina mai tabbatar ma da dukkanin al'ummar jihar Kano, musamman matan jihar Kano, ku ƙara daura ɗamara, ku ƙara sanin me yake muku ciwo domin ku biyo tafiyar na ta mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ƙarƙashin jagorancin Hajiya Maryam Umar Kofar Mata da kadiyar.
Me yasa ba za ku yi yaƙin ganin cewar wanda kuke fatan ya zama shugaban jam'iyyar ko dan Barau din naku ya ci gaba da zama jam'iyyar ba?
Duk wannan ba shine mu yanzu a gaban mu ba. Mu in abin da muke ƙara nuna wa mutane su fuskanci cewa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya mutumin arziki da wanda yake aikace aikace na alheri, wanda talaka yake mora, talaka ya san me yake yi. Kuma ina mai tabbatar ma da al'ummar jihar Kano, mu yanzu da muke tace mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da kuma ni kaina da nake hadimi babba a gidan Hajiya Maryam Umar Kofar Mata, dole ne mu ƙara ɗaura ɗamara domin mu ƙara zuwa muna haskawa al'ummar jihar Kano wane ne mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, kuma wace ce Hajiya Maryam Umar Kofar Mata a bisa irin gudunmawar da take bawa al'ummar jihar Kano maza da mata.
An ce abubuwan fa da yake yi buƙatar sa ta taso shi a baya bai ba.
Ba magana buƙata, ai shi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da mulki ba mulki shi da ma haka yake.
Ba wai ga Adda'ullahi Baba News ba, shi ma Honorable Ismaila Murtala Zawa'i ya shigo ne da kare muhibbar tafiyar gidan sanatan Kano ta Arewa.
A madadin jagoran siyasar jihar Kano ta gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, Alhaji Murtala Alasan Zainawa, wanda yake maganin yan tsiya-tsiya a jihar Kano, kuma yake maganin siyasar masu cewa da a bawa yaro da a hana yaro riga gara a yayya ga rigar. Murtala Alasan Zainawa ƙwararren ɗan siyasa ne tun daga gira su, kuma ya firgita su, ya hana su bacci. Kuma yau an ɗauko jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an dankawa Sanata Barau Jibrin Maliya ita, shi zai takarar gwamna da ikon Allah. Kuma mai girma tsohon mataimakin gwamna ɗan waliyin Allah Professor Hafiz Abubakar. Yau muna ga al'ummar jihar Kano shine DG na Barau. Duk wani wanda yake tunanin siyasa an kawo mutum mai ilimi, mai hankali, mai tunani wanda zai zo ya gaya wa mutane menene manufa a jihar Kano.
Amma yaushe aka naɗa shi Profesa Hafizu?
Ni fa nake gaya maka duk magana da kaji, ni ina magana da yawon Professor Hafiz Abubakar da Sanata Barau Jibrin Maliya a haka takarar gwamnati a jihar Kano. Duk abin da kaga mun fito mun fara haka yake, kuma haka za a yi a jihar Kano.
Kai ka naɗa shi ke.
Wannan Allah ne i bashi, Allah ne ya shi, kuma shi iya da jagorori a Abuja, ɗan siyasa a jihar Kano, mutane na siyasa a ƙasa, su Tumfafi, su ba kwana, su Ali Makoda, duka suna fatan alheri ga jihar Kano, kuma suna fatan alheri ga Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuma da ikon Allah zaɓe da za a yi na jam'iyya sai Allah ya yi gabar 'yan awon igiya a jihar Kano.
Zuwa 'yan awon
'Yan awon igiya waɗanda suke kiran wai a Kano da a bawa yaro da a hana yaro riga gara a yaga ta.
Honorable Ismaila Murtala Zawa'i daga siyasar gidan sanatan Kano ta Arewa.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris. Sai kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.